Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zahruddin.
Masu kallo da saurare na san suna dakon mu. Mun tsaya daidai ko na yanke ka zance daidai inda kake cewa akwai masu sana'ar zuwa daga karkara domin ɗaukan jarirai daga wajen iyayensu, kasancewar akwai manfa, akwai amfanoni da dama za su amfana da zamantakewar da za su yi a ƙauye in aka haɗa misali da irin wanda za su yi a birni. A na dakatar da kai, malam.
Gaskiya ne, malam. Ustaz Zahruddin, jazakumullah khair. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani cewa akwai waɗanda suke sana'an haka, yawanci sukan shigo cikin garin Makka, don Makka ita ce Ummul Qura, uwar alƙaryu baki ɗaya. So duk irin ƙauyuka da garuruka da ke makwabtaka da Makka sukan shigo cikin Makka a matsayin birni, kamar yadda za ka ga ake fitowa daga state a zo babban birnin tarayya ko? To haka suke shiga cikin Makka domin su nema yara wanda za su shayar. In mace tana da ɗa jariri da ke shayarwa, kaga tana da ruwan nono, to sai ta shiga cikin garin Makka don ta samu wani yaro da za ta zo ta shayar tare da wannan jaririn nata.
shayar tare da
To matan da suka shigo yawanci sukan hau abin hawa ne irin na su na wancan lokacin, sukan hau kan jaki da sauran abubuwan da suka sauƙaƙa. To akwai wata mata guda ɗaya da sunanta Halima, ta hau kan watan wani jakinta da take kira Atan. Atan sunan jaki ne wanda suke hawa a wancan lokacin. Saboda haka jakin nata baya sauri saboda irin rauni, gashi a ƙyamushe ga kaza, duk sauran 'yan uwanta suna ta tsere matan, kowa na Allah Allah ya shigo saboda ya
samu gwaggwaɓin dukiya daga wanda zai samu jariri.
gwaggwaɓan Yawwa. So shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan haihuwan shi sai zama kakan shi ne ke lura da shi. Kakan shi ne. To amma su mata masu shayarwa sun fi son a ce uban yaro ne za su anshi wannan aikin a hannun shi, saboda suna tunanin abubuwa da za su samu na alkhairai. So kowa da ta zo aka kawo mata jariri Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce mahaifin shi fa, sai a ce ya rasu, ya ce kaf, me za a samu a jan kaka? Suna ganin ai ba wani abu ne za a samu ba. Duk matan da aka ba su tallan shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu Allah bai masu arzikin sanin albarkan da za su samu ba.
albarkan da
Ita ma Halima an ba ta tayin da farko bata ansa ba kamar da sauran mata ba su ansa ba. To sai zama duka 'yan uwanta da suka zo da shi kowa ta samu wanda za ta shayar, amma ita da mijinta za su koma ba tare da ta samu kowa ba. Sai ta ce wa mijinta, kai, gaskiya mai gida, wancan yaron marayan nan ni fa zan je in anso shi, saboda ina kyaman a ce kowa a 'yan uwana sun samu wanda za su shayar, amma ni kaɗai in koma ba tare da na samu wanda zan shayar ba. Ni kam haka ba zai min daɗi ba. Babu mamaki Allah ya sanya albarka ma a cikin wannan al'amarin. Mijinta ya karfafe ta ya ce ba komai, ki je ki anso shi. Ta zo ta ansa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta koma da shi. To tun daga ansan shi da ta zo da shi masaukinsu kafin su koma, tana ɗaura shi a kan ƙafafuwanta cinyanta, sai kawai mamanta suka cika da ruwan nono, wanda a da kafin haka jaririnta ɗan da take shayarwa damunsa yake, yana kuka cikin dare, ya kuka yana ya kwana yana kuka saboda rashin isasshen ruwan nono. Amma ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da wuya, kawai sai ga watan ƙirjinta ya cika sosai, ta shayar da shi, ya sha, jaririnta ma ya sha albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce mai gida, kaga wannan yaron bai saba shan watan nono haka ya ƙoshi ba, amma Yau gashi.
yau gashi fa.
Anya ba wannan
Wannan anya ba wannan yaron ba ne. Mijin ya ce to ba mamaki kin ɗauko wani mutum mai albarka, nisma mubarak, irin wani mutum mai albarka wannan yaro. Suka hau kan wannan jakin, ta hau kan jakin saboda su koma.
Wanda yake saiɓi.
Wanda yake yawwa. To sai ya kai ga jakinta ya tsere wa sauran jakuna, suna roƙonta suna dan Allah Hijira mu.
Hijira mu.
Har suna cewa da ita, wai ba wannan jakin ne naki kika zo a kan shi ba, shi ne yake gudu haka, me ya same shi? Ta ce wallahi ni ma ban sani ba. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta ɗauka. Sannan kafin su taho gida ba su ba komai ba, saboda ana lokaci ne irin na tsanani, gashi ba ruwa, ruwan sama bai zo ba, ana cikin fari, ba abinci, ɗan dabbobin ma da suke kiwo ba ruwan nono isasshe a jikin dabbobi, don yana daga cikin abin da suke ci na abinci.
Ba ciyayin.
Ba ciyayin. Sannan kuma abin da za a ci A gidan sai a hankali.
a gidan.
Amma ko da komawansu gida ke da wuya, mijinta ya je wajen wannan akuyan nasu da ke ƙyamasashe ko kuma dabban da ke ƙyamasashe wanda ba ruwan nono, da zuwan shi ke da wuya kawai sai ga hantsanta a cike dam. Ya ɗibo nono ya tatso madara ya sha ya ƙoshi, matan ta sha ta ƙoshi, suka sha suka ƙoshi, suna ta mamaki. Ka ce babu mamaki wannan yaron ne mai albarka da muka ɗauko. Allahu akbar.
Sai yana da kyau kai fata mai kyau mai Saboda ai abin da ka faɗa ɗin kenan.
Gaskiya ne. Fata Gaskiya ne.
Ai yana daga cikin ina ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fata mai kyau ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Amma camfi shine Eh.
Shine laifi. Gaskiya ne.
Na'am.
Alhamdulillah. To saboda haka a albarkacin ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu wannan tagomashi. Ubangiji ya ma gidan albarka, sai kasance dabbobinsu in suka fita kiwo sai su dawo A cike sun yi bulbul, har sauran mutane daga wannan ƙabilan na Banu Sa'ad ɗin suna kishi da su, suna ce ma makiyayansu ko yara
a cike. Za ku fita ku bi nasu.
Ko bi nasu. Sai su bin su kuma su nasun ya dawo, su dawo a ƙoshe, amma da su a rami.
waɗancan
Saboda wannan albarka ne da Allah ta'ala ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Tun yana jariri.
tun yana jariri.
To sai tana jin daɗin shayar da shi, shi ma ɗanta, ‘'ya'yanta da take shayarwa ya kasance suna jin daɗin wannan albarka da suka samu zamantakewa da su sallallahu alaihi wasallama.
da Annabi
Saboda haka ta kasance tana lura da shi har ya kai shekara 2 a rayuwa. To yawanci kuma dama shekara 2 ne ake yaye yaro. To amma shi akwai wani abun mamaki da al'ajabi da ya faru al'amarin shi. Yanayin yanda girman shi yake ya saba da sauran irin yanda yara suke. Irin da wayen shi da komai ɗin shi ya bambanta da sauran yara, saboda ai duk duniya duk halittun Allah gabaki ɗaya ba irin shi.
Babu.
Babu irin shi. Ba irin shi. Haka Allah ya sanya mashi albarka a tun farko, amma Ubangiji ya watan ƙaddara masa rayuwa ya rayu yanda kowane ɗan adam yake rayuwa. Babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanda ya saɓa wa irin ɗabi'a da al'ada na ɗan adam. Kaga na farko dai haihuwan shi aka yi kamar yadda ake haihuwan 'yan adam. Sannan an shayar da shi kamar yadda ake shayar da sauran 'yan adam. An mai kaciya, an mai shayi kamar yadda ake ma sauran 'yan adam. An gane magana ai, babu wani abin da ya bambanta da yake nuna cewa shi ba ɗan adam ba ne, ɗan adam ne amma kuma mai albarka.
To malam da wanda nake ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.